Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Ƙarshen so soyayya da ba a rabewa. So. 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 Yeah. Ah, yeah. Yeah. Wuya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na a ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So. So. Na da ke zane baki kulawa, ba mai ja da ni akan kitawa. Na tsaya ni zane tsoratawa, zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa. Zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa akan kitawa. Ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa. So. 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 So.
Na san yadda na sha a baya, na san ba zan sha ta yanzu ba. Na riga na kammala komai. Da zarar na dawo daga course, ba abin da za a yi sai magana auren mu.
Amma baka ce sati 3 za ka yi. Gaskiya sati 3 ya yawa, sai dai mu tafi tare.
Haba, ai ke ma kin san kin faɗa ne saboda bayan da zan yi. Da yadda zan yi da ɗaukar ki zan yi mu tafi tare.
Ni ma na faɗa ne don in gaya za ka yi.
Kuma kin gani. Dama Nafisa ina son gaya miki wata magana. Ina so dan Allah dan Annabi ki riƙe min amana. Ki min alƙawarin ba wanda zaki aura sai ni.
Na maka alƙawari babu wanda zan aura sai. Kuma kai ma kai min alƙawari ba wanda zaka aura sai ni.
Na miki alƙawarin haka, in dai haka ne baki da matsala.
Ni kuma na maka alƙawari zan zauna da kai har abada, kuma babu wani namiji da zan saurara har ka je ka dawo.
To in dai har kika yi min haka kin
An maka ba.
To shikenan. Na gode. Okay. Daman na zo da wata tsaraba zan baki.
Tsaraba kuma?
Gashi.
Ƙarshen so.
Shi ke latto, na gode. Bye bye.
Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa. So. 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 Yeah. Ah, yeah. Yeah. Duk wuya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na a ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke.
Sha niki za ka ruga ni.
Kamar kin san dama ke nake jira.
Layi ne kawai ban dama na shirya zan fito na san kana waje.
Ai layin naku ne shiru ba yara gaba ki ɗaya.
To ba gashi na fito yanzu.
To ya gida?
Lafiya lafiya, kwana biyu.
Alhamdulillah, ya gilashi kuma?
Bai kyau ba?
A kyau kai.
Nawa na sa maka da na san zai kyau.
Gaskiya yayi. To na san dai kila wani wurin zaki sa kika fito ko dama dai haka.
An aike ni.
Na ka aike?
Zan je can gidan ƙanwar babanmu.
To idan ba damuwa raka ki mana.
To shikenan. Mu je.
To yayi.
So. So.
Ƙarshen so soyayya da ba rabewa. So.
Ku banni kawai.
Ni fa wallahi na gaji.
Shi yasa na ce miki dama mu hauna kai.
Ba akwai wata matsala ne? Ba matsala. Kar wanda ya ba.
Haba malam, ya muna tafiya kawai zaka zo ka tare mu?
Allah ma na kai mana shi. Kai wanda aka zo gurin ta ma bata yi magana ba sai kai saboda tsaba azarbabi da shishigi.
Kaga malam, ni ba guri na zo. Domin ni ban san ka ba.
Ni ma ban san ki ba. Kawai kin wuce na ga kin mun. Domin ni rabon danga wata mace ta yi min kamar ki. Gaskiya na manta. So shi sa na ga barin zo in gabatar da kaina.
Kaga malam, bari in gaya maka. Ni ba irin shashacin macen da ka saba gani ba ce. Ka je ka nemi shashashiyan mace wadda ta dace da kai ka je kai soyayya da ita. Amma ba ni ba.
A wannan yarinyar da Allah waye san gidansu wannan yarinyar? A ina take?
Na san gidan su yarinyar nan can wajen gidan su Alhaji Sani.
Ka san gidan?
Na san gidansu.
A nemo gidan.
An gama oga.
Kaga malam, bari in gaya maka. Ni ba irin shashacin macen da ka saba gani ba ce. Ka je ka nemi shashashiyan mace wadda ta dace da kai ka je kai soyayya da ita. Amma ba ni ba.
Kai, tunda nake ba a taɓa yin wata ƴa da ta dubi ƙwayar ido na ta gaya min haka ba. Amma lallai wannan yarinyar zan yi maganin ta. Sai na so ta don dole kuma sai na aure ta don tilas. Kuma duk wanda ya nemi ya raba ni da ita zan ga bayansa kowa ya shi.
Ƙarshen so.
Ya kamata in nuna mata yana. Ya me a ciki a labari?
Labari tsula. Me ya kawo ka inda nake kuma?
Ah, ha. Yo me yake ka saurayi gurin budurwa banda abin ki har ya zo gidansu kuma?
A to abin da ke kawo shi ba sai ana son shi ke zuwa ba.
Aure ne ya kani ni magana shigar da kaina kamar yadda ake. Ke me yasa ke irin wannan magana ne? Ya kamata a cikin fahimce ni in ba so me zai kani gurin ki?
Aure?
Eh.
Amma Allah ka mare na mu hankali. Yanzu ni na makalan matar da zaka ce zaka aura?
To ke ba mace bace? Namiji ce ke? Ya yake magana irin wannan? Ki kwantar da hankali ki bi ni kawai mu yi soyayya lafiya lau baki da wani problem. Na tsaya miki komai.
Barin gaya maka. Ko na rasa mijin aure, wallahi babu abin da zan ci da kai. Aure?
Ke?
Allah Ubangiji ya kyauta.
Ke kin san me yake faɗa ko dan ana bin ki lallami kike gaya mutane magana irin haka?
Lallabi, in ka ga dama daga yau ka daina mana.
Kin kwasan waye ni?
Ki haƙuri, ita rayuwa dama haka take cike da jarabawa, kuma ina miki fatan insha Allahu wannan jarabawan za ki ci shi da yardan Allah, kada ki sare. Kin ji ko?
In Allah ya ba zan taɓa sarewa ba. Dai na san kana tare da ni.
Haka ne. Ni ma na ji daɗi sosai, na kuma san cewa ke ma kina tare da ni.
Allah sa ka shine ya fi alheri. Wannan na ta ganin ne.
Ya ji mana. Allah ina son ganin ki.
Kin ga Nafisa, idan dai har da gaske kina so kuma ba ki son ɓacin raina, dan Allah ki je ki saurari abin da zai faɗa. Kin ji?
Shike, na ji.
Ƙarshen so, ƙarshen so.
Ai na da ci ba za ki so ba.
Wai kai dan Allah wani irin na ta ce ne. Na ce maka ba na son ka. Me na zuwa nan haƙu ka biyo ni hannun ƙofar gidanmu?
Ki akan wancan gara ɗin shine kike nema ki wulaƙanta ni haka. Da me wancan yafi ni?
Gara?
Eh.
Bari ka zan gaya maka. Ya fi ka komai. Kuma ya fi ka tarbiyya, ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci duk a idon duniya. Har za ka ce mishi gara ga kanan ma gara?
Ai a kakki zage a idan duniya, a idan ki dai. A duniya a idan kin ga ba wai zuwa ne musu da ke ko sa'insa ko san baki ba.
A idon duk duniya ne.
Tunda dai akan wancan da kike gaya ma haka ba damuwa.
Amma dai ka san ba a so dole ko?
Ba ku ni na sani.
Ba na son ka sake.
Ka canza lamarinka gaba ɗaya. Ka tada hankalin kanka. Me aka yi maka? Ni ne maka? Ko hajiya ce ta maka wannan? To sai ka fito ka gaya mana, ba duk duniyar ba inda zaka je ka faɗi wani abin da ya dame ka ba nan ba. Me yake damun ka?
Ina baba, wata yarinya ce na je ina son ta wulaƙanta ni.
Ka ah, Tijjani,
Na?
da gaske kake za ka yi auren?
Wallahi baba ni son ta nake na aure ta.
Ka karama mana magana biyu. Kana son ta daban, za ka aura?
Zan aura ma.
To inda duk take kowaye babanta, kowaye shi a garin nan, zan je zan nemi alfarma, zan nemi arziki a wurin a so akan yadda za a yi a shirya ka aure ta. Ai bukatan aure naka shi muke so. A ina
Yar gidan malam Bala ce ba.
wani malam Bala?
Malam Bala wanda yake kake aikensa ɗin nan.
Ka Tijjani, ma Bala fa na so ba namu na nan.
Shi.
Bai mana aiki.
Eh.
Kai. Haba. In dai wannan magana ne dan Allah a bar wannan zancen. Wulakanci a ture wannan. Yarinya ce mai kirki. A shirya magana kare ni da shiga cikin zancen, zan kira ma balan da kansa ya zo nan mu daidaita magana an gama. Shige da amaka? Amaka? Sake cikin maza.
So.
Oh.
So. So. Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba rabewa.
Ka san na yi mamaki?
So.
Na me kuma?
Da kawai ni na ganka a nan ɗin.
Ah, babu abin mamaki. Ni fa abin da ya fi ɗaga min hankali shine kullum gani nake kamar zan iya rasa ki.
Amma da wannan ai zancen yara ne, wani irin ka iya dasa ni?
To ai matan ne ku ba ku da tabbas gabaki ɗaya.
Ko dai namiji ne bai da tabbas, namiji da zai tsaya da mace 10 in ya zo gunce cike kaɗai ya fi so?
To yanzu ni gaya mun guda 10 da nake so.
To ai ka san ba ka bari in gani ba. Amma na san zaka dan wuce in kai wanka waccan ce tana so ta haka ne fa.
A wannan dai ba zance ba ne.
Kai dai kawai.
Ni fa kin san me nake so in yanzu? Wallahi so nake je in gabatar da kaina a gidanku a gama mana magana aure.
Haba su me abin azarbaɓi haka? Aure dai ko baka ce za ka turo ba. Ka san dama dai za mu yi.
A ai za ma za mu yi, ai gwanda a ce mu yi. Kawai dai yanzu na san insha Allah da na isa gida zan samu magabata na mu magana, ni dai a zo a wuce wurin gaba ki.
To na yadda, amma kafin nan sai kai min alƙawari. Yawwa za ka aure ni kuma ba za ka taɓa ganin wata mace ka ce kana so ba, kuma ba ka ƙara min kishiya ba. In ka yarda to, in baka yarda ba sai mu ta soyayya mu a haka.
A'a, dan aure zan aure ki, amma ai kishiya zuwa take.
O dama akwai ta kenan.
A irin wani awar nake nufi.
Barka dai. Bambala. Kana lafiya?
Ai ina gida sai aka ce kana nema na.
Watan tun ɗazu ne ma neman naka, to ba a ganka ba, nace to ka tafi gida kuma ta ba za ka samu duwa yanzu ba, sai ita Hajiya take cewa a'a ta ga kayi ajiya a baya a wancan wajen jikin kyaure ko fura da nono ne, ka san kai ba ka rabu da ɗan tsatsama. Nace to duk yadda aka yi ko ba zai manta ba, zai dawo ya ɗauka. Ni na ce kaso.
To, ma dai lafiya ko Alhaji?
A lafiya kalau wallahi.
To masha
Lafiya kalau.
Malam Bala kenan duk ka ɗaga hankalinka.
To ai.
Lafiya lau, ka saurara.
To.
Ba ma abin da ba wai wani abu kai ba. Hasali ma dai bari in gaya maka. Ni ne ma nake neman wani alfarma a gare ka.
A waje na Alhaji?
A rai. A wajenka. Bambala.
Ni?
Kai.
To Alhaji.
Farko kafin ba a ɗora wani abu. Wai yaren wajenka an mata miji ne?
Wa? Nafisa?
Nafisa.
A'a, ai ba wata tsayayyen magana ni a wajena.
Alhamdulillah.
To, na yi wani karambani, na karɓe ta kaman ‘yata ta cikina. Zan haɗa ta da wannan jairin yaran.
Tijjani? Ka Alhaji na gode, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji ƙan magabata. Alhaji wannan ai ni aka yi wa. Ai ni aka ne wa alfarmas.
Kai ma kai mana Malam Bala, da ka ba mu ya su kutum.
Hajiya ni da ake riƙe da ni kamar alwala.
To me ba kyautar mutum ai ya gama da kai.
Komai yau da gobe.
Kyautar mutum guda fa kai ma ka bayar.
To kuma kai ka taɓa nuna gajiya ne da aikin gidan nan?
To Alhaji ni ma da ba a gaji da ni ba, kullum fafutuka ake yi a kaina.
Ka gani?
Alhaji na gode, Allah ya albarka.
Amin.
Saboda haka nan ba daɗewa za a yi ba, a yi ƙoƙarin yadda duk za a yi a yi bikin nan cikin wannan lokacin.
To masha Allah Alhaji.
Insha Allah.
Sai dai da akwai wani ɗan abu Alhaji.
Mene?
Wallahi ɗan abubuwan da uba yake haɗa wa ‘ya shi ne.
Mambala, duk abin da za a wa ‘ya na aure, mata su suka fi mu sanin komai. Ba ka yarda da Hajiya ba?
Alhaji na yarda da Hajiya kamar addini.
To duk abin da ake wa ‘ya za a yi mata aure ga ta nan.
Malam Bala ai yar wajen ka yar wajen mu ne, duk abin da ake wa ɗa na fita kunya to za mu yi mata.
To alhamdulillah Alhaji, Allah ya ƙara sutura.
Yawwa.
Amin amin.
Allah ya ji ƙan magabata.
To madalla madalla.
Allah ya ƙara rufe asiri.
To madalla eh. To madalla, to Allah shi albarka.
Yawwa, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Sai a je a yi mata bayani komai da komai.
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara arziki.
Eh, kada mu zo mu yanke magana da kai ya zama ba batun Mariya ma tukun dai.
Kuma yarinya cewa ta so ba?
Eh,
A wajen uwa ba.
to haka ne.
Ai duk ƴan uwa da ƴan uwan uwa da me duk sai a fita haƙƙin su, ka ji ko?
To shi kenan.
To ba damuwa.
Gaskiya ne wannan.
To na gode Alhaji, Allah ƙara sutura.
Bai eh maza ba zai
Amin Malam Bala.
Allah ya ƙara sutura.
madalla
Amin Malam Bala.
Allah ya ji ƙan magabata.
sai ka shigo.
Gaskiya malam, ni tun jiya wannan abin ke ci na a rai. Ta ya za a ce za a ma yarinyar nan auren dole? A gaskiya ni dai ba za a ma yarinya na auren dole ba.
Wai Hajiya Umma, dan Allah me yake damun ki ne a rayuwa? Kin san fa matsayin Alhaji Bashir a wajena. Hatta a ɗaurin aurena da ke fa ba irin rawar da bai taka ba. Aka zo haihuwar yarinyar nan, me Alhaji bai yi ba? Ƙwandala ta fa ban kashe ba. Komai shi ya mun fa.
Sannan yanzu a zo manzalin da zai ce yana so ya haɗa ‘yata da ɗansa. Saboda Allah a ce za a bijire min, aka yi min haka ai ba a yi min adalci ba.
Amma dai sanin kanka ne, yaron nan duk wani ɗabi'u na laifi ba wanda baya yi, shine shan giya, ya tara matan banza, ya tara abokanan banza, shine ƙarshe har da bindiga a hannun shi.
To amma dai idan ya aure ta, ai a ɗaki zai sa ta a matsayin matarsa ko? Kuma a ina ne Allah baya shirya bawansa tsakani da Allah? Dan Allah dan Annabi umma, ku gane abin da nake nufi. Kun ga mutumin nan daga lokacin da aka wayi gari alkawarin nan ya karye, to kun san fa gaskiyar zance zan iya samun matsala a wajensa.
Ni wallahi tallahi ba zan aure ki ba wallahi Allah.
To kin ga umma, wannan duk laifin ki ne wallahi. Domin tun a daren jiya da na fara.
Said, ba komai ne yasa na ce ina son yin magana da kai ba akan yarinyar nan da kake so. A iya shawara ta a kuma abin da na hango ma, ka haƙura da yarinyar nan. Saboda TJ bai da imani. Akan yarinyar nan TJ zai iya raba ka da rayuwarka ko kuma ya raba ka da wani abu da ke jikinka, wani part naka. To ni dai abin da na hange, dan Allah ka yi haƙuri da yarinyar nan, ka nemi duk yarinyar da kake so a garin nan kowace ce. Ni zan shige ma gaba in je gurin iyayenta in tun da auren kake so.
Yaron nan yana son ta, ita ma tana son shi. Bai kamata a ce za ka raba su ba. Fatan da za a yi kai ne ma za ka shige mata, za ka shige musu gaba akan lamarin nan.
Ke kina cikin gida ne, baki san abin da ke faruwa a waje ba. TJ bai da imani. Akan wannan sai ya raba shi da rayuwarsa.
Amma to na ga ai suna son juna. Bai kamata a raba su ba.
Ba wai bana son sa da yarinyar na ba ne. Rayuwarsa nake hangewa kuma da halin da ni zan shiga a matsayinsa na ɗan uwansa.
Yaya, insha Allah babu wani mummunan halin da zaka shiga.
Eh?
Ni kawai abin da nake so ka mana addu'a. Wannan shine, amma ai bai kamata ka yi ƙoƙarin raba ni da ita ba gaskiya yaya.
Gaskiya kan wani ɗan iska can, ai bai kamata ka raba su ba.
To ai saboda na san ɗan iskan ne, shi yasa ai nake son ne ƙoƙari na raba shi da ita, ya ƙyale masa ita.
Tunda suna son juna.
Mace a garin nan guda nawa ce ga su nan 'ya'yan mutunci wanda ya kamata ya nema ya auren sa hankalinsa kwance. Eh?
To, ka ƙyale shi kawai wallahi.
To ni dai abin da na baka shawara kenan. In kuma ka ga bai yi ba shikenan.
Kai dai ka je ka ci gaba da neman aurenta. In Allah ya yarda za a shige maka gaba. Ka bar komai a hannuna. In Allah ya yarda zan shige maka ba akan auren nan. Ni wallahi ina son ka da yarinyar nan saboda ni na ga ba yarinya ba ta da laifi. Ka je ka nemi yarinyar nan. Zan shige maka gaba in Allah ya yarda. Ka ƙyale.
Na gode.
Dama kai ne ka sa a kamo ni?
Ƙwarai ma kuwa.
To mene maka?
Abin da nake so da kai, ka janye daga Nafisa. Kuma aurenta ka ce ka fasa, sai in barka ka yi tafiyarka.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ina jin ka. Ka ce
Ba zan iya ba.
Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa.
ku je kwantar mun da shi akan hanya.
Yeah, ah, yeah, yeah, yeah. Duk wuya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na a ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So. Na da ke zane baki kulawa, ba mai ja da ni akan kitawa. Na tsaya ni zane tsoratawa, zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa. Ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa.
Amma kana ga anya ba za mu sanar da jami'an 'yan sanda ba ganin cewa ga halin da yake ciki kada daga baya.
Gaskiya ban je ba, wannan ma shawara ce.
Gaskiya honi ya kamata ka je.
Amma yanzu ina ganin can ɗin ya kamata in je in same shi.
Gaskiya ya kamata ka je don hankali na gaba ɗaya a tashe yake wallahi.
Ba komai, bari in je in same shi.
To Allah ya bayyana mana shi.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya bayyana mana shi.
Bari in je.
Allah isa lafiya.
Bari in je in same shi.
To shi kenan. A da lafiya.
Don ni dai wallahi tallahi na gaya miki. Wallahi. Ni na haifi abata. Kuma abin da na ga dama shi zan yi da ita. Ke wai dakata, da kai da kaya mallaka waye? Ai mallaka wuya ne.
Ko?
Haka ne, amma gaskiya mai gida babu yanda za a ce an ɗaura auren yarinyar nan ba ta so. Ta yaya ma za a yi mata auren dole? Yanzu fa ba a yayin auren dole, kuma ni ma fa ina da iko a kanta.
To amma duk ikon ki dai ai baki kai kamar ni ba. Tunda da ke da ita ɗin duk gaba ɗaya sai yadda na so zan yi da ku. To bari in gaya miki. Wallahi wallahi akan wannan in kika matsa to ke ma ranki zai ɓaci. Allah kuwa na gaya miki.
Gaskiya ni dai ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi a yarinyar nan auren dole.
Kin ga ni dai na faɗa miki. Ke ki kiyaye ni.
To ta yaya ma za a ce za a yi yarinya auren dole? Yanzu wa ke yayin auren dole? Ai yayin da ne. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba Nafisa. Yanzu in baki rufa min asiri ba, waye zai rufa min asiri? In ce na riga na ba da ke, amma a zo ki dakata waɗansu masu ziga. In baki bi umarni na ba nawa za ki bi? Abdul.
Gaskiya ne baba, gaskiya dai wannan abun duba ne. Ya kamata Nafisa ki duba. Kin ga dai alhajin nan shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan, shi yake mana komai, sannan da makaranta shi yake biya mana. Ke ma shi ya biya miki gama, kuma sannan yanzu haka shi yake biya min ne. Ya kamata ki bi umarnin baba.
Kuma Nafisa, ke fa ta zamani ce, ba kamar mahaifiyarki ta da ba. Da iliminki, kuma yanzu duk karatun nan da kika yi Nafisa, ƙwandala ta babu. Duk Alhaji Bashir shi ya ɗauki nauyi. Har Allah ya baki karatun nan yanzu ya zo ya nemi alfarma a wajena tsakani da Allah. In amsa masa, in amsa masa. Sannan a zo a ce wai wannan magana babu ita.
Ki bi umarnin Abba, kin ji?
Shikenan yaya, shikenan Abba.
Yawwa, na gode.
Tunda haka kuka ce zan muku haka.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, Nafisa, tashi ki je ɗaki, kuma ko da mahaifiyarki ta dawo, ba sai kin gaya mata wannan abin da muka tattauna ba.
Shikenan.
Kin gane? Yawwa, Allah miki albarka. Da akwai kuɗi da Alhaji Bashir.
So. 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 Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa.
Malam, yanzu nan dama nake neman ka, na dudduba ko ina ban ga Nafisa ba. Ban san kuma inda ta tafi ba.
Ai kowa ma ina ta tafi aikin fi kowa sani.
Ban gane ba.
Eh, ba tare take da ke ba? Ko tare take da ni?
To amma malam ya kamata dan Allah a je a dudduba ta. Duk inda aka san za a same ta a dudduba ta saboda halin yau ake gudu.
Ni na tura ta? Ai ko ma menene ke kika ja?
Amma dai ya kamata dai idan ba abin ya gagara ni sai in ɗauki mayafina in je sai in
Ki je ina? Wallahi kin ga nan da can in kika taka da sunan neman wannan yarinyar wallahi ranki zai ɓaci kuma ban yafe miki ba.
Baba ne, baba. Baba ne ba ina tsaye.
Wai na gaya mishi cewa Nafisa ne ban ganta ba. Shi nan ce a taimaka yanzu ya je ya samo ta. Idan i wallahi idan ni tun safe wallahi.
Ba ganta ba. To tun yaushe? Da kaya ko kuma babu kaya ko aka tafi Baran jin duba ta tuni ko ke zauna bakin fito ban jin.
Ni ban ma san fitar ta ba.
So. So. So.
Idi,
Baba?
wallahi yarinyar nan ce Nafisa.
Yanzu Umma take gaya mun wai bata ganta.
Kamar ya ba ganta ba, tana cikin gida. Ai ni na fi minti 20 a nan ban ga ta fito ba.
A'a, ai duk an duba ko ina ba ta.
An duba ko ina baba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ta tafi?
To wai san.
Kuma kaga dai ta daina zuwa makarantar boko, ballantana a ce ta yi sammako ta tafi makaranta.
To kaga, ba na aron waya ka Idi.
Wayata?
Eh, ba na aron. A'a, ba ita zan kira ba.
Okay. Na ta ita za ka kira wa.
Salamu alaikum. Alhaji, barka da asuba. Lafiya lau.
Haka ne.
Wallahi Alhaji, yarinyar nan ce Nafisa ba a ganta ba, babarta take gaya min wai ta bar gida ba ta ganta ba.
To Allah bayyana ta.
Eh. A'a. Wallahi Alhaji.
Eh, haka zan ce. Eh, Allah bayyana ta. Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bata je gidan ba?
Ya kashe waya.
Bata je gidan ba kuma?
Ita ce.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko dai ita ma ta kai. Yarinyar nan fa ina jin fa ita ma fa ta tafi yawon bariki, ta je ta ji daɗin rayuwar ta ne fa. To yarinyar nan ina ta tafi? Kai. Ana zuwa sabon gari za a ganta wallahi.